A kasan ko Nigeria ko a ina, abin da aka yi wa Jafar ma kaɗan ne. Duk inda kuka samu Isa Ali Pantami, ku ɗau mataki a kansa. Amma ba haka ba, Isa Ali Pantami, Isa Ali Pantami ba da Turanci ake addini ba. Jafar ma ba abin da ya yi da ya ce zai biya bukatansa da addini. To baka kai ko ina ba, baka san komi ba a wannan addini.
Wannan shabaka ce, ƙungiya ce Afirka suke daga Mali da waɗannan irin waɗannan.
Ƙarshen matsoraci shugaban Boko Haram Abubakar Shekau ya zo daga Datti Assalafi. Shekau, kai ka ɗauki duniya gurin hutu da matabbata, shi yasa baka taɓa fita yaƙi ba saboda tsoron barin duniya. Wallahi a duk duniya ba ma jin tsoron kowa sai Allah. Baka taɓa jin wani lokaci da Malam Isa Ali Pantami ke roƙon mutuwar shahada ba ko? Shin matsoraci Shekau tun da ya zama shugaban Boko Haram ya ma taɓa fita fagen yaƙi kuwa? Matsoraci ne fa na ƙarshe jama'a. Shekau bai taɓa fita yaƙi ba tun da ya shiga jeji. Sau ɗaya ya taɓa barin makas ɗinsa a wani yanki na Sabilul Huda da ke Farisu a nan cikin jejin Sambisa, ya tafi garin Gwoza lokacin da mayakansa suka karɓi ikon garin. Kuma abin da ya kai shi Gwoza shine don ya hallaka wasu daga cikin kwamandojin yaƙinsa guda biyu, wato Mustapha Chadi da Kaka Ale, saboda tsoron kada su yi masa juyin mulki. Shekau baya fita yaƙi, matsoraci ne na ƙarshe, sai dai ya dinga tura mayaƙa da ƙananan yara, 'yan ƙunar baƙin wake suna zuwa ana kashe su a banza, shi kuma yana ɓoye a jeji yana ta jima'i da matan mutane da yara da ya kama a matsayin bayi, ana yanka masa kaji da awaki yana ci. Mutanensa kuwa yunwa tana ta kashe su a jeji. Kartagin mazinaci mai yi wa mata fyaɗe, mugu azzalumi irin Shekau shine wai zai baiwa malam tsoro? To ka sani ƙarshen ka ne ya zo. Ni Datti Assalafi na san Shekau an bar shi rayu ne kawai don ana neman kuɗi da shi. Wallahi jama'a, tun daga ranar da suka ɗauki makami a cikin garin Maiduguri a fafatawar da sojoji suka yi da su har aka kama Muhammad Yusuf da ran shi, ka san Shekau an harbe shi a ƙafa a wannan rana, kuma sojoji sun gano shi ya ɓuya a cikin wani gida. A wannan lokacin an ɓoye shi, sun je za su kama shi, sai umarni ya zo daga sama cewa kada su kama Shekau don dai a bar shi ya rayu, a yi amfani da shi saboda mahaukaci ne mara imani, zai yi abin da suke so. Daga nan Maiduguri sai aka fitar da Shekau zuwa cikin birnin Kano, suka nemi hayar wani gida a kusa da gidan tsohon Inspector Janar na 'yan sanda IGP Hafiz Ringim. Katanga ce ta raba su. A nan Shekau ya yi jinyar harbin bindiga na tsawon shekaru 2. Da suka ga za a gano su a gidan, sai suka ɗauke shi zuwa Potiskum, daga nan sai garin Bama, daga nan ne ya shiga cikin jejin Sambisa a shekara ta 2012. Daga shekarar 2009 zuwa shekara 2012, duk abin da Boko Haram suka yi na ta'addanci, Shekau na ɓoye a cikin gari. Wallahi na rantse muku da girman Allah, kasuwanci ake yi da Shekau, amma ba wai ya gagara kama shi ba ne tun da jimawa. Ku tuna cewa lokacin da sojoji suka fatattake shi a Camp Zero, wato babbar sansaninsa na Sabilul Huda da ke cikin jejin Sambisa, ai sojoji sun yi wa Shekau ƙawanya, suna dab da za su kama shi ne, nan ma umarni ya zo musu daga sama cewa kada su kama shi, don dai a bar shi ya rayu a ci gaba da neman kuɗi da shi, tunda an mayar da ta'addancin Boko Haram hanyar neman kuɗi ne. Nan da yake cewa 'yan uwansa su kashe Malam Isa Pantami ƙarya ne, barazana ce kawai yake yi. Shekau a yanzu ba shi da kwamandojin da za su iya masa wannan aiki kamar yadda aka yi wa Malam Albani Zaria. Shi kanshi Malam Jafar Kano ai 'yan Kanama ne suka kashe shi ƙarƙashin jagorancin Alhaji Fari tun ma Kafin su kafa Boko Haram. Alhaji Fari shi ma kwamanda ne da ya jagoranci kashe Malam Ja'far, kuma shi ma baya raye yanzu. Sojoji sun kashe shi a garin Bama a shekarar 2014. Ya yi mummunar mutuwa ne ma domin tamkar yaƙin sojoji ne ta taka shi ta bi ta kansa, hatta su kansu sojoji ba su san waye suka kashe ba a lokacin. Kwamandan Boko Haram da ya kashe Malam Albani Zaria sunansa Abu Mujahid, asalinsa ɗan garin Saminaka ne a jihar Kaduna, kuma ya taɓa karatu a gaban Malam Albani kafin ya shiga Boko Haram. Shi aka turo ya zo ya kashe Malam Albani Zaria. Shi ma Abu Mujahid ɗin sojoji sun harbe shi a ƙafa a garin Mubi a shekarar 2014, har sai da aka yanke masa ƙafa. Daga bisani Shekau ya turo yaronsa Aliyu Ka'id ya je ya hallaka Abu Mujahid ɗin, shi ma Aliyu Ka'id ɗin baya raye yanzu, don haka duk kwamandojin da Shekau yake takama da su ba sa raye, ya kashe wasu su da hannun shi don tsoron juyin mulki, wasu kuma sojoji sun kashe su. Da na ga bidiyo na Shekau, dariya ya bani saboda ba shi da masu aikin da yake so a yi masa a yanzu, duk sun yi mushe tsinannu. Shekau babban ɗan iska ne kawai, maƙaryaci mai cika baki da kuri da farfaganda. An ƙyale shi ne don kawai ana kasuwanci da shi, ana samun kuɗi da sunan ana yaƙi da Boko Haram. Amma da tuntuni mun huta da wannan ɗan iska, har yana cewa malam wai shi ƙaramin alhaki ne, to ai ɗan hakin da aka raina shi zai tsole maka ido, ƙaramin abun ka iya zama sanadi. Wannan rashin kunya da Shekau ya yi wa malaminmu ita ce ƙarshensa a doron duniya bi iznillah. Mataki kawai aka ce fa za a ɗauka a kan layukan waya, shi kenan har hankalinsa da waɗanda suka tsara masa bidiyon ya tashi. Kuma wai shin Shekau ya manta da mafi tasirin muƙabala da Malam Isa Ali Pantami ya yi da Muhammad Yusuf, har yana cewa Malam jahili bai yi karatun addini ba lokacin da suka yi muƙabalar? Muhammad Yusuf da zai dawo duniya a yanzu, da shi zai baka amsar cewa Malam Isa Ali Pantami ya yi karatun addini da na zamani mai zurfi, don kuwa malaminka bai sha a gaban malam ba. Har yanzu akwai bidiyo na muƙabalar, malam ya yi fata-fata da da'awarku ta Boko Haram. Yadda malam ya ga bayan Muhammad Yusuf, haka zai ga bayan Shekau da izinin Allah. Ko mu su Datti a Salafi, ɗan ƙaramin tsuntsu da babban tarko, ɗan ƙaramin alhaki raina kama ka gagayya, wata dama ce kawai na sirri muke jira a kan Shekau da ƙungiyarsa ta Boko Haram da waɗanda suke baiwa Shekau mafaka, yadda za a shammace su gaba ɗayansu a kawar da wannan azzalumin baƙin kafirin daga doron duniya. Ba abu ba ne da zai ɗauki dogon lokaci ba. Ta yaƙi da Boko Haram abu ne na tsawon watanni 4 zuwa 6 kacal an shafe su daga doron duniya da taimakon Allah idan aka tsara komai. Amma abin da yake da akwai shine ba da gaske ake ba. Za a taimaka mana mu lalubo inda wannan ƙaramin ɗan iska Shekau ke ɓoye a kama shi da ransa, shi ya fi komai sauƙi. Yanzu Shekau ba shi da wata barazana mai girma, tuntuni an karya lagonsa. Abin da ke gabanmu na barazana shine ta'addancin Boko Haram, wato ISWAP reshen IS na duniya, ba wai Shekau matsoraci ba. Insha Allahu Malam Isa Ali Pantami da mu mutanen Najeriya gaba ɗaya sai mun ga bayan Shekau da ƙungiyarsa ta Boko Haram da taimakon Allah. Da wannan bidiyon muna cewa matsoraci Shekau ya daɓawa kansa wuƙa. Allah kai ne Alhayyu Alƙayyim. Muna roƙonka ya Allah kare mana Malam Ali Isa Pantami, ka ba mu nasara akan Boko Haram da masu tallafa musu ta kowace hanya, ka nuna mana ƙarshen su gaba ɗaya. Amin.